Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fatek, inda muke kawo muku aji na koyon kwamfuta a yaren Hausa, inda yanzu muke cikin Microsoft Word. Ajinmu na yau, kamar yadda na faɗa ajin da na gama jiya na ɓangaren paragraph, zan yi magana ne akan styles, sai kuma wannan editing ɗin na ƙarshe. To, menene style? Style, kamar yadda kowa ya sani, style kamar wani abu ne na tsari ko na kwalliya. Wannan style ɗin na Microsoft Word nan wurin kenan, wanda yake cikin ribbon nan wurin, wani wuri ne wanda ake da predefined styles, wato inda su kansu kamfanin Microsoft sun riga sun tsara abubuwan, sun bar su a wurin. Do kai ma ka da inda zaka iya gyara, zaka iya creating naka. Abu ne kamar template. In ajiye template, wani abu ne wanda zaka yi shi ka ajiye shi, wanda zaka iya sake amfani da shi. To, misali yanzu bara in yi selecting wannan text ɗin na farko. Idan muka zo muka selecting normal, kun ga dama a normal yake. To, za mu zo na gaba, za ku ga ya canja, ya dawo ƙanana, mai no spacing kenan. Na gaba za ku ga heading 1, kun ga za ku ga duk suna cancanjawa. Wannan kun ga wannan heading 2 ya da indentation. In ba ku manta ba, jiya mun yi indentation. Ga su nan dai a hankali kaɗan kaɗan za ku dinga ganin su. Ga su nan kowanne da nashi. In ka danna wannan drop down arrow ɗin, zai kawo maka wurare, abubuwa da yawa. Ga su nan, za ka iya clearing format kamar yadda rubutun kamar yadda yake na asali. Kun ga yanzu rubutun ya dawo kamar sauran rubutun. Wannan shi ake kira da clear format. Idan muka sake koma cikin menu ɗin, za ku ga nan an ce create a style. In an ce create a style, ba za ku ga yadda yake. Za ka ba style ɗin suna, sannan ka ba shi duk abin da dai kake so. Misali a ce style, za ka ba shi sunan style sabo. Nan ka ce modify. Misali za ka shigo nan ka ga yadda kake so duka tsara rubutun. Kun ga nan style type, link to paragraph da sauransu. Ga su nan dai, table ne, list ne. Ba mu zo kan table ba a nan, kusan table ne ba mu zo ba, wanda insha Allah a insert za mu yi shi. Nan kuma style based, gashi nan heading, ba mu yi heading ba, su ma za mu zo mu yi su insha Allah. Duk ga su nan dai, za ku gani options ne da za ka iya playing around with them. In ka tambaya ko abin da ba gane ba, za ka iya mun magana. Kusan iya cewa style kenan. Na ƙarshe shine edit, ko kuma in ce editing. Za ku ga akwai find, akwai replace, akwai select. Shi wannan farkon find abu ne kamar za ka yi searching kenan. Za ku ga an sa maka hand lens abu kamar searching. Bara mu sa find misali a cikin abin nan, mu ce muna neman kalmar Google. Za ku ga duk ya highlighted ɗin da yellow duka duka, gashi nan nan duk inda muka samu Google. To, amfanin find kenan. Na biyu kuma replace. Shi replace, misali muka ga Google, duk inda Google yake za mu iya zuwa mu canja shi, mu mai da shi Googles. Za ku ga mu ce find text, ah sorry, Google ɗin. Misali za mu ce find text, zai nemo duk inda Google take. Kun ga ya nemo Google na farko. Za mu iya replacing nan, za mu rubuta kamar muna so mu rubuta, mu sai mu ce agogo muke so mu replacing da shi. Za ku ga muna sa replace, za ku ga ya koma shi agogo, sai ya tafi next. Amma yanzu za mu sa replace all, gaba ɗaya duk inda Google yake zai mai da shi agogo. To, bara mu dawo da kayan Google ɗinmu na da. Find me Google. Yanzu muka ce find Google, za ku ga babu Google. Find, za ku ga babu. Idan muka zo nan go to, shi ma za ka iya zuwa section ɗin da kai duk ba mu zo formatting ɗin nan ba tukunna, wanda go to zai aiki. To, yanzu za mu nemi agogo mu mai da shi Google. Za ku ga yadda abin zai kasance. Agogo sai mu mai da shi Google. Muna sa replace all, ku lura za ku gaba ɗaya agogon ne ya koma Google. Kuma gaba ɗaya ya koma Google. Ba ku ga yanzu mu ce mu find next, za ku ga ya ce babu. To, kusan shine amfanin replace. Sai abu na ƙarshe a nan wurin, select. Shi select ba wani abu ne mai wahala. Select all ya selecting gaba ɗaya. Next za ku ga select an object. To, ba mu da object a nan gaba, ai text ne, shi yasa da abin nan ba za mu yi amfani da shi ba, amma ba wani abu ne mai wahala. Sai select all text with similar formatting, no data. Duk dai gashi nan abubuwa ne masu sauƙin amfani. Idan ka yi su, in ka tambaya, ka tambaye ni, insha Allah zan yi bidiyo inda zan sake ma bayani akan abin da ba gane ba.
Ajinmu na yau kenan ya kammala, sai mun sake dawowa shi na gaba. Jazakumullah.